Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda muka saba, lokaci bayan lokaci mukan kawo muku labarai da rahotanni dangance da halin da ake ciki a ƙasashen Afirka da ma ƙasashen duniya. To a yau dai muna ƙasa Najeriya, inda aka gudanar da taron ƙungiyar ECOWAS a turance kenan, ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka a Hausance, wacce ake kira da CEDEAO a Faransanci. To a yanzu haka dai, kamar yadda kuke gani, a jiya ne dai 15 ga watan 12 shekara ta 2024 ƙungiyar ta ECOWAS ta gudanar da gagarumin taronta domin tattauna al'amura da suka shafi ciki da wajen ƙungiyar da ma kuma batun ficewar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga wannan ƙungiyar ta ECOWAS, wanda wa'adin ficewar nasu na gab da zuwa a 29 ga watan Janairun nan dai shekara ta 2025. Wa'adin ficewar tasu zai kammala, sun fita kenan haihata haihata. Sai dai a yayin wannan zama, rahotannin da suke iske mu, ƙungiyar ta ECOWAS ta sake bawa Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso wa'adi na wata 6. Idan har ya ƙara cika to za su fice ba tare da ɓata lokaci ba, amma dai sun ba su damar ficewar kamar yadda suka bayyana a cikin wannan zama nasu, kamar yadda za ku ji. Abin takaici kuma a Najeriya dai a cikin wannan tafiya ta wannan ƙungiya, yayin da ake hali na ƙaƙa na kayi a Najeriya, ake fama da fatara da yunwa da kuma rashin tsaro, sai ga Najeriya ta ƙara narko wasu kimanin kuɗaɗe da dama zunzurutu domin zama a cikin wannan ƙungiya. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin sauraron takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da shi a yanzu haka akan wannan batu na zama. Fatan mu da har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Masu sauraro, kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
A ƙarshe dai, ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai dai yawo ta sahalewa ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso su fice daga cikin ƙungiyar ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma. A yayin taron ƙungiyar ta ECOWAS da ya gudana a Lahadin nan a Abuja, ƙungiyar ta ce daga ƙarshen watan Janairu mai zuwa ne ƙasashen uku da ke ƙarƙashin sojojin da suka yi juyin mulki za su fice daga ƙungiyar, amma ta ce ta ba su wa'adin watanni 6 zuwa watan Yulin shekarar 2025 da za su iya dawowa cikin ƙungiyar idan har suna buƙata, kafin ta kulle ƙofar ta gabaki ɗaya. Hakan da yana zuwa ne yayin da ƙungiyar ta ECOWAS ta ce naira biliyan 85 da kuma dala Amurka miliyan 54 ne Najeriya ta biya a matsayin kuɗin zama cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Umar Ture, shugaban hukumar ECOWAS ne ya bayyana hakan a fadar gwamnati da ke Abuja yayin jawabin buɗe taro karo na 66 na shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar ta ECOWAS. Umar Ture ya ce Najeriya ta biya ɗaukacin kuɗaɗen da ya kamata ta biya a matsayin gudunmuwarta wajen tafiyar da ƙungiyar na shekarar 2023 da ma matakin shekarar 2024 har zuwa watan Yuli. Ya ce a ranar 13 ga watan Disamba ne Najeriya ta antaye kuɗaɗen asusun ƙungiyar, bayan da ya koka da cewa ana samun tsaiko wajen tura kuɗaɗen a tsakanin ƙasashe mambobin ƙungiyar, amma ya yi murna da Najeriya ta yi wannan gabata ta biya na shekarar 2023 har ta tsakura wani ɓangare na shekara 2024 mai karewa. Umar Ture ya ce biyan wannan kuɗin ƙungiya ya daɗaɗa musu rai sosai, ya kuma nuna irin yadda shugaba Tinubu ke tsaye don tabbatar da wanzuwar ƙungiyar. Akwai dai jimillar ƙasashe 15 a cikin ƙungiyar a baya da suka hada da Benin da Burkina Faso da Cabo Verde da Cote d'Ivoire da Gambia da Ghana da Guinea da kuma Guinea Bissau da Liberia da Mali da Niger da Najeriya da Senegal da Sierra Leone da kuma ƙasar Togo. Sai dai a cikin shekarar 2024 ƙungiyar ECOWAS ta sanar da dakatar da ƙasashen Mali, Niger da Burkina Faso bayan da sojoji suka yi juyin mulki suka hamɓarar da gwamnatin farar hula.
To amma ƙasashen daga bisani sun sanar da ficewa daga ƙungiyar baki ɗaya, inda suka sanar da kafa tasu ƙungiyar da suka yi wa laƙabi da AES. Ana dai amfani da kuɗaɗen da aka tattara daga ƙasashen mambobin ƙungiyar ta ECOWAS domin samar da kayan more rayuwa da ake buƙata. Kayan kuwa sun haɗa da tituna da kariyar ambaliyar ruwa da makarantu da asibitoci da sauran wuraren kula da lafiya da zamantakewa da kuma inganta shaƙatawa. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
To wannan kenan. Masu sauraro, ɗan takaitaccen jawabin da muka tsakuro muku kenan, ko mu ce rahotannin da muka tsakuro muku dangance da zaman da aka yi ajiya dangance da abin da ya shafi wa'adin ficewar jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, wacce aka gudanar da wannan zama a Abuja, babban birnin tarayya da ke Najeriya, wanda aka tattauna akan al'amura da dama akan ficewar ta ƙungiyar AES ɗin zuwa ƙarshen watan Janairun da za mu shiga na 2025. To al'amarin dai kamar yadda kuka saurara masu sauraro, ƙungiyar ECOWAS ɗin ta amince da ficewar jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga cikin wannan ƙungiya, amma sai dai akwai wani al'amari dai da suka sake bullo da shi, shine sun ƙara ba su damar wa'adin wata 6 akan cewar za su iya zama su karatun tanin su ƙara lissafawa domin su amince da ci gaba da zama a cikin wannan ƙungiya. To al'amura da dama dai da suke kasancewa akan ficewar jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso al'amura ne wanda 'yan ƙasa ba sa goyon bayan ci gaba da zaman ƙungiyar, ba sa so su ga jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso sun ci gaba da zama a cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. A don haka su ma shugabannin ƙungiyar AES ɗin ba sa son zama a cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS ɗin. A don haka ake ta ba su dama, amma sun isa amince, yayin da 'yan ƙasa su ma suke ta turo rahotanninsu da jawabansu da tsokace-tsokace akan cewar kar a amince a ci gaba da zama a cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Wannan dai na nuni da cewar shugabannin jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso suna sauraron 'yan ƙasa wajen ganin cewar ba su abin da bai dace ba, ba su abin da ya saba da ra'ayin 'yan ƙasar da suke mulka ba. Don haka dai batun dawowa cikin ƙungiyar ECOWAS, mutane da dama ba sa ba da shawara akan dawowar, domin dawowar ba abin da za ta haifar, kuma babu wani maslaha a cikin dawowar, kamar yadda dai al'ummar jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina suke ta ayyanawa. To muna fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kare wannan ƙungiya ta AES, ya ci gaba da dafawa shugabannin Nijar, Mali, Burkina da kuma dukkan wasu shugabanni na ƙasashen Afirka da suke son ci gaban ƙasashen Afirka, amma dai kuma sun rasa yadda za su yi. To Allah ka ba su dama ta yadda za su fice daga sharrin Turawa da kuma wannan ƙungiya ta ECOWAS, idan har hakan ba alkhairi ba ne ga waɗannan ƙasashe. To al'amarin dai sai dai mu ce alhamdulillah, Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kare waɗannan ƙasashe guda uku, domin tabbas batutuwa da dama dai akwai su a ƙasa domin ci gaba da jamhuriyar Nijar ta samu da kuma Mali da Burkina sun same shi ne kaɗan bayan socewarsu daga wannan ƙungiya ta ECOWAS da ma kuma karyar da mulkin farar hula da suka yi tsawon shekara guda da 'yan watanni kenan. To Allah ya ci gaba da dafa mana, ya mana gamdakatar, ya kare mu da karewarsa, ya tsare mu da tsarewarsa, albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Wannan za mu ce issalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.